A babin da ya wuce, kun ji yadda shugaban ƙasa ya sa ɗansa Anwar ya dawo gida maza-maza saboda ya ji labarin abin da Anwar yake yi a ƙasar waje. Cikin ɓacin rai, Anwar ya shiga jirgi ya dawo. Ya zo ya tarar ana taron siyasa. To, bari mu ji yadda labarin ya kasance a wannan babin. Bayan taron siyasan da suka yi, shugaban ƙasa ya ce za su koma Abuja a rana. Suna cikin jerin gwanon motoci kimanin 30 suna nufar filin jirgi cikin tsananin yayyafi da guguwar ruwa. Mutane duka suna tsaye a gefen titi suna kallo. Anwar yana zaune a kujerar gaba ta motar shugaban ƙasa tare da direba. Kwatsam sai ga Ilham tsaye cikin ruwan sama, tana tsaye da datti, ruwa na dukan jikinta. Tana jin karan jiniyar motocin shugaban ƙasa, ta firgita, ta fara gudu irin na guragu. Kamar an ce Anwar ya waiga, yana ganin yadda take gudu da santsi da ya kwashe ta, ta faɗi ƙasa, sama-sama ta baje. Anwar ya ƙwace da wata irin dariya mai sauti har yana riƙe ciki, yana kuka saboda abin ya bashi dariya sosai. Mahaifinsa ya yi mamaki sosai, domin tun da aka haifi Anwar bai taɓa jin sautin dariyarsa haka ba. Shugaban ƙasa ya kalli inda Anwar ke nunawa da yatsa. Ya hango Ilham kashar-kashar tana ƙoƙarin miƙewa ta ci gaba da falar gudun guragunta. Mahaifinsa ya yi wani murmushi na hikima, ya ɗaga waya ya kira motar tsaro ta bayansu, ya ba su umarnin cewa, "Ku ɗauko min yarinyar nan da ke gudu, ku saka ta a mota yanzu." Jama'an tsaro suka ɗauko Ilham da sauri ba tare da Anwar ya sani ba, saboda shagala da dariyar da yake yi. Aka shigar da ita cikin jirgi tana ta barci saboda ɗumin na'urar sanyaya ɗaki wato hita ta mota har suka sauka a birnin Abuja. Bayan saukarsu a Abuja da misalin ƙarfe 5 na yamma, shugaban ƙasa ya ba wa jami'insa umarni da ya kai Ilham wani manyan gidan saukar baki wato guest house nasa, kuma ya nemo matar da za ta kula da ita, inda aka sanya Inna Ladi mai shekaru 50 mai kirki da tausayi. Inna Ladi ta karɓi Ilham, ta wanke gashinta, ta yi mata wanka da sabulai masu ƙanshi, ta ringa ba ta abinci mai gina jiki. Cikin mako guda Ilham ta yi ƙiba, ta yi fari sol, kyan fuskanta da na jikinta na asali ya fito fili. Gashinta ya kwanta har zuwa ɗuwawu. Sai dai kawai matsalar zubar miyau da nakasarta ba su bar jikinta ba. Shugaban ƙasa ya ziyarce ta. Inna Ladi ta nuna mishi cewa yarinyar tana da hazaƙa domin tana karɓan biro da takarda ta rubuta sunanta, Ilham Shatima Bukar. Shugaban ƙasa ya sanya Inna Ladi ta yi mata kwalliyar gani na faɗa da jan-baki da hoda. Ta ɗauki hotonta kyakkyawa kamar sarauniyar ƙasar Indiya, inda hoton ya ɓoye dukkan nakasarta. Bayan Dadi ya dawo gida, wato shugaban ƙasa, ya kira Anwar, Momi da Ilham. Ya kira Anwar, Momi da Ihsan, ya sanar da su cewa ya samo wa Anwar matar aure, kyakkyawa 'yar mutunci mai shekaru 14, kuma za a ɗaura auren nan nan da mako 2 ba tare da wani shagali ba. Momi ta yi hanzarin musantawa saboda kankantar shekarunta. Amma Dadi ya nuna musu hoton da ya ɗauko na Ilham. Momi da Ihsan suka fasa ihu saboda tsananin kyan yarinya. Har Momi ta rungumi Dadi tana mishi godiya. Anwar yana ganin hoton Wani matsanancin farin ciki ya ziyarce shi, ya ruga ya rungumi Daddy yana mishi godiya cikin zubar hawayen murna. Ya amshi hoton ya sanya shi a DP na wayarsa da dandalin WhatsApp tare da rubuta "My wife to be." To, my wife to be. Ina so in gani ko Awwal in ya ga asalin hoton, in ya ga asalin Ilham, ko zai yarda ya aure ta? Na san kuma kuna so ku ji yadda zai ƙarasa. Ku biyo mu a babi na gaba domin jin ƙarashinsa. Ni ne naku a yau da kullum, Abzo Mamman. Kada ku manta ku yi subscribe, like da kuma muna so mu ji daga gare ku.